Kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannun mu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na mu tattauna akan harkokin mu na kasuwanci. To har yanzu dai muna cikin garin Kano, inda a yau muka ƙara samun da nasarar damar tattaunawa da ciyama na masu harkar scrap.
Mu ne 'yan gwangwan na kwana kasuwa, kwana kasuwa raɗa da shauransu. Sukan kira mu, mu je mu so scrap ɗinsu, mu zo wani mu siyar, su ba mu kuɗi. Kuma ko a yanzu aka kira mu, ko tirela muka samu, tirela 10 ma ke za a iya siya a nan. Kuma za ka kuma alhamdulillah mun raini yara da dama a gurin na abu.
Allah ya ƙara lafiya.
Kuma alhamdulillah mun gode Allah tabaraka ta'ala, yana ba mu abinci kuma muna zaune lafiya. Saboda a kullum muna cikin jan kunnen yaranmu, kada ku mun su fi so in ka kawo tallan kayanka, mu je in kamfani ne mu je mu gani, ya kama a siya a siya. Idan kuma a gida kuka zo kuka kiran mu, ya kamata dama mu je mu ga mai siyan wannan ya cancanta sai yabon yan sanda, domin sun san nan ba masu yan kayan irin wannan.
Gwangwan ɗin da ɗan takaitaccen bayani a
Gwangwani ta jikin ga kamar irin farin tankin nan da ke gani a yanzu ka kira mu, in guda 100 ne, mai siya ɗaya ya zo, mai siyan biyu ya zo, a mai siyan 10 ya zo, ba abin da ba ma yi. Wannan tamfolin kuma kin gan shi nan, shi kuma na kifi ne, shi kuma by 6, 4 by 8, duk dai ga su nan iri iri. Adadin yadda kake so dai, sa ɗin da kake so zaka siya kenan. Idan mutum yana so zai tsinkisa kifi, zai zo za mu siyan masa, zai je kinsa isa a wancan babban kenan. Alhamdulillah, mun gode Allah.
Wane kayan wayannan kaya ta yaya ka
Muka je dai kamar mu bakwai tun muna wancan tsallaken da ke gani, wancan tsallaken da ke gani, sai muka samu kuma.
Ranka ya daɗe, kamar kayan nan kuna ana shigo da su ne daga wasu jihohi ko kuma a iya garin Kano ake sayar su? Sannan an shigo da su, kuna fitar da su wasu jihohi ne ko kuma wata ƙasar haka?
Allah ya ƙara ma lafiya.
Wannan kuna da ke gani farare, wallahi har Nijar suna guda 60, amma su Nijar kin san suna da irin dogon suka fita da shi Nijar, su kuma zuwa su siya kusan kowace. Kuma mun haɗa masa, in na haɗa masa zai zo ɗiba.
Wancan sababbin.
Eh.
Ranka ya daɗe, wanne ci gaba sana'an nan ta kawo?
Alhamdulillah, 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 wannan sana'a ta mu.
Ranka ya daɗe, wane ƙalubale ake fuskanta a cikin sana'an nan?
Mu.
Ranka ya daɗe, wane kira za ka yi wa
Kira akan abokan sana'armu, do Allah do annabi, duk wanda zai sai kaya shi bai shine ka tabbatar ka je kamfani ka sai kayanka, kamfani ta baka receipt. Mutum ya zo zai sai da kayansa a gida, ya zo ya ɗauke ka, idan ya ce shi ne zai sai, a'a, kai baka kai ne zaka sai da kayan nan, a'a, mu je in ga wanda zai siyar. Idan ka tafi ka je gida ka ga wanda zai siyar, babansa ne, babarsa ce, ka yarda za ka siya, ka ɗauko ka kawo kasuwanmu. Amma ba mu yadda ka kawo kasuwanmu ma kawai ba mu
Na rage zaman banza?
To alhamdulillah, abin kansa, abin kanka shine ka ga wace irin sana'a ke a nan, ka samu babban ka zo mana da mota nan, zaka dinga zuwa ka ɗauka a nan. Ba za mu yadda ba sai mun san da kayan da ka zo, mun san da kayan da ka zo, za mu baka kaya. Dama mutum ma zai iya siyan kaya, mu bashi rasi, tafiyarsa, ya ba mu lamba waya za a kai mar, saboda mun tabbatar kayansa ba zai bata ba. Ba ma tunanin ɓata kaya, kuma in kayanka ya ɓata ka dawo, dama mu muka bayar, za mu baka kayanka.
Ranka ya daɗe, kira zuwa gwamnati. Kira wa gwamnati.
To alhamdulillah, gwamnati, alhamdulillah, Allah mun gode ma. Ba abin da za mu ce da gwamnati illa irin wannan harkoki namu ta taimakawa matasa, a taimakawa matasa. Kin gansu nan duk gasu nan, yanzu muna da matasa fiye da 300 a nan gurin. Kuma kullum Allah ya sa yaro ya zo nan zai samu abin da zai ci, zai sha, zai je ya kai wa iyayensa wani abin Allah yarda. Kuma a haka duk gasu nan su ma Allah ya girmamar da wasu a cikinmu. To ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Gwamnati ki taimaka mana. Gwamnati ki taimaka mana, ki duba mu, gwamnati ki taimaka mana.
Baba, a ƙarshe baka da wani abu da zaka faɗa?
Eh, abin da zan faɗa illa in ce Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya ƙasar mu, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Gwamnatin mu kuma gwamnatin Abba Kabiru, Ubangiji Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka ɗaukaka ta, Allah ka ƙara mata ɗaukaka. Allah mun gode ma.
Baba, to kamar yanzu mutum yana son kayayyaki a nan, da me da me da me da me da me mutum yana buƙata zai samu?
Yanzu a nan muna da farin tankin nan wanda ake kiransa white tank, 1000 yake fita. Ana sa masa kifi, ana sa masa mai, ana sa masa ruwa. To daga nan da har Nijar ana zuwa sai tankin nan, amma an ce wai ruwa suke ɗauka, amma mu ba mu san, amma dai gaskiya su ba a fafe musu. Idan ka ga an fafe shi, to kifi za ka saka.
Sai me kuma?
Yawa, sai wannan tamfolan, akwai karafuna, su ne wanda muke kira scrap. Idan kamfani ta tara karfunanta wanda ba ta so, tana kira mu, za mu siya, mu biya su, ta ba mu rasin, mu ɗauko, mu zo nan mu siyar. In kuka zazzaɓi wanda za masu walda suna zuwa suna zaɓa. In ka zo ka zaɓa ka gama, mu kuma za mu loda sauran mu kai gidan rodi.
Baba, kamar ga wanda yake neman ire-iren kayan ku?
A nan zai zo nan shari'a kwanar kasuwa, Nasara Scrap, Nasara Scrap sunan ƙungiyarmu, Nasara Scrap.
Kayansa zai gwanjo ko wani abu da zai iya kiran ka tuntuɓe ka?
Eh, akwai lamba waya. Lamba waya ta shine 080 77 20 95 10, 080 77 95 10 10 kenan.
Ƙarin son gwanjo ko buƙatar kaza da kaza, sai tuntuɓi mutum wannan lambar da na faɗa.
Mai ƙarin son gwanjo ko wani abu, ko tanki ko meye, ko tamfol ko ƙarfe ko tanki na ruwa, bakin tanki na ruwa, in kana so ka zo ka kira wannan lambar, duk wanda kake so, ko siya ko sayar, Allah da zaka samu.
Yawa, wani daga cikin yaran da suke ƙarƙashin baba, ko me za ka ce game da
Salamu alaikum. Ni sunana Abdulaziz. Tsakani da Allah, da na zo nan gurin ban yi wata sana'a ba, tsakani da Allah da Annabi, amma iyayenmu da daɗi da babu daɗi suna tare da mu. Na farko, ni a ƙarƙashin mahaifina nake a kasuwan nan. Ina sai da farin tanki, sannan ina sai da tamfolin kuma.
Lokacin muna can gurin can tsallake gora, Allah ya ƙara man lafiya da nisan kwana, shine ya zo ya sami mai girma gwamna, tsohon gwamnan Kano Rabiu Kwankwaso jagora, shine ya ba mu nan gurin, ya ce ku zo zan ba ku nan, ku kyala can, ku zo zan ba ku nan. To cikin
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabo tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsab domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Mu Leƙa Kudu da Arewa daga masarautunmu. Siyasan zamani, zamantakewan aure.
Ga ta da kanta za ta wanke ɗanta da hatimin Annabi Suleiman.
Mata a siyasa, mu tattauna, ran shagulgula, noma tushen arziki, matakin nasara, kasuwa gidan hada-hada, tukunya mai daɗi. Wannan shiri na tukunya mai daɗi zai dinga kawo muku girke-girke irin na zamani da na gargajiya masu ɗanɗano kala-kala. Farka mata, wanda zai dinga kawo muku shirye-shirye kala-kala akan sana'o'i na mata iri daban-daban. Labaran RM. Wanda zai dinga kawo muku labarai na gida da wajen Najeriya gabaki ɗaya domin al'umma su ji abubuwan da suke wakana a ƙasa Najeriya da kuma maƙotanmu. Sai filin nishaɗantarwa, inda za ku dinga samun labarai masu daɗi, ɓangaren labaran tatsuniyoyi ne, harkar 'yan Kannywood, wato masu harkar fim. Za ku dinga sauraron mawaƙanmu na gargajiya na da da kuma na zamani yanzu, da waƙe-waƙe masu daɗi da gamsarwa Daga wannan tasha tamu ta RM Hausa TV wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Samun waɗannan daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, to ku dai ku kasance da wannan tasha tamu ta RM Hausa TV wanda take kan YouTube channel ɗinmu. Mun gode, a sha kallo lafiya.
Odita ne na sunana Suleiman Haruna. Shigo ni ne mai bincike da sauransu. Kuma dan wannan tanki da muka fara sai wannan tanki, kuma daga yin wannan Allah da ikonsa ko ina yanzu ana yin harka. Za mu riƙe ka mu koya ma sana'a. Abinda ba ma buƙata, ba ma buƙatar faɗa a guri ko sace-sace. Abinda ba ma buƙata kenan. Saboda haka kuma ba ma kuma zama tare da yara, gurin zaman mu daban na yara daban. Kar mutum ya zo ko dan shi baƙo ne ya girme ka ka raina shi. Muna koya tarbiyya fiye da kima. Kuma a zahirin gaskiya ba abin da za mu ce a wannan sana'a tamu. Dududu abin da muka fara ba mu fi mu biyar ba a nan gurin. Amma yanzu aƙalla mun kai mu 500. Kuma muna buƙatar taimako gaskiya, domin ba don wani abu, wasu kawai dai suna zaune ne sai dai su yi 'yan gyare-gyare a biya su, in an kawo kaya a sauke a biya su, in ɗorawa ne a biya su. Kakwa a nan muna buƙatar taimako fiye da kima domin Allah. Kuma muna fatan Allah ya sa dai kamar iddadu kuka ɗauki bayanan namu, gwamnati ta kula mu. Kuma gaskiya gwamnati ita ta ba mu wannan gurin, kuma fi sabilillah suna kula duk abin da zai taso. Mu dai tun daga kan wanda ya ba mu kawo wannan gwamnonin wajejen uku ko huɗu, ba mutumin da ya taɓa zuwa ila tsamu ya daga mana hankali. Domin an mallaka mana guri, wasu ne ma muka samu ɗan ƙalubale suke cewa suna da abin nan, mu kuma muna dai shari'a dai tare da su, kuma ta kusa ƙarewa insha Allah. To saboda haka mun gode Allah, mun gode muku kuma da kuka zo ziyartar mu. Dan Allah ya sani ba a taɓa zuwa.
Da nake so in ƙara faɗa, ni wanda ya je makarantar boko aka koya mai nawa shawara. Yanzu wannan tankin da kuke ji da gani, mu ne kyankyasa muke yi. Kuma za ka iya zuwa ka ce za ka ɗauki, baka san komai a cikin harka ba, za ka ɗauke mu. Na farko zan siyan maka da irin kifi, sannan in ya girma kifin naka zan siya. Sannan in baka san harka ba, za ka ɗauke mu aiki. Ba ni kaɗai ba ne, muna da yawa samari, kamar inda baban mu ya magana, muna da yawa. To muna da yawa, kuma kowa irin sana'ar da ya iya tasa a kasuwancin nan gurin, gaskiya tsakani da Allah daban-daban ne. Saboda in ka sai kifi a gurin mu, a gurina yana iri, again in ya girma zai fita, zan sai kifin kuma zan siyar da shi. Kuma tamfolin, wai in kun saki kun zo kun aje tamfolin, shi tamfolin ba a haɗa shi tsakani da Allah ba a sa mai komai ba, ana haɗa shi ne saboda iyayenmu akan abubuwan da suka tsayar da mu. Wannan ya iya harka ta kasuwanci, wannan ya iya harka da duk wani abu da iyayenmu suka jawo mu a jiki. To babu abin da za mu ce da iyayenmu sai uba sai dai godiya. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya raba su da iyayensu lafiya. Kuma wannan abin da suka yi mana, Ubangiji Allah ya musu gida a gidan aljanna. Masha Allah, muna godiya ga iyayenmu. Sannan kamar yadda mai gidan mu ya yi magana akan gwamnati, muna neman taimako akan gwamnati, abin da ba mu da shi gwamnati.